Ƙanwata, ina za ki je ne?
Yayi, wani irin tambaya ne wannan? Kawai zan je gidan ƙawata ne.
Gidan ƙawarki?
Eh.
A to, ki fa dawo da wuri fa.
Baka da matsala, yaya.
Dan kin san bana so ana taɓa min ku ƴan ƙannunan nawa.
Ina yin ka, yaya, sosai fa nake yin ka.
Ki dawo da wuri.
Kaka damu yaya, sai na dawo.
Wallahi ita kaɗai ta rage min, dan wallahi duk wanda ya taɓa min ita, kai shikenan dai. Allah ya dawo da ita lafiya.
Ya.
Na ce mai magana. Faɗa gidan ƙawana zan je ni mu je ni abin da za mu yi.
To. Zo mu ci. Yawwa. Kin san menene? Mama na, bakin ki kadaran, kadaran, me ake cewa? Kadaran kada. Kin gane ko? Ba maganin wani ko ihu. Za mu shiga cikin sando da lalama. Kin gane? Yawwa.
Amma ni gaskiya ba.
Menene? Ni tsoron me?
Ba za mu daɗe ba.
Ya za mu daɗe? Mun yi wuta awa 3. Me mana?
Yayana fa ya ce kan daɗe kuma awa 3, awa 1, 2, har 3.
To. Shi kenan kama muna shiga sai mu fito?
Awa ɗaya. Ɗaya.
Awa ɗaya?
Eh.
Awa ɗaya. Sai ka ce cakulkuli? Iska ne? Kai. Sai yayin da lokaci ya ba da. Zo mu ce. Zo mana.
Yayana ya ce ba kana daɗe kuma za ka sa ni je gidan ba.
Ni da shi wa kika zaɓa? Wai ka zaɓa? No. Wai ka zaɓa?
Kai mana.
Kin zaɓe ni?
Kai fa mijina ne, aure na za ka yi.
To, ba umarni. Zo mu shiga.
Wannan ainihin gidan nan? Wato nan ne ainihin an shiga da ainihin ƙanuwarka. Kuma wallahi har ga Allah bai ɗana ra'ayi. Kuma kai mu dai ka san ustazai da muka yi ainihin ƙaurin suna. Wato bana so.
Mu je, mu je.
Ina bana so na ƙarasa wurin ne a ce ni na kawo gulma. Wato shi ina gani fa sanda sanda sadaf sadaf suka yi ainihin sanda suka shiga daga ciki. Ma za ka leƙa suna can ciki.
Ina wuni? Ko da yake sai dai in ce gayi. Ya kai? Lafiya haƙi ake? Eh? Na san kai ma da gani dan iska ne. Ka zama Lagos ko?
Me faru ne kake mu wannan tambayan?
Ah, to, dan iska ga dan iska ya. Dole zai gane. Ina son ka zama Lagos. Kai, babu wani ɓoye ɓoye, na san kai ma dan iska ne. Akwai kaya. 300 kawai zaka bani. Ka shige.
300 ko?
Eh, an kashe wani ne. Man 300. Sai ka shige. Ina gama na fito. Ban mana yunwa take ji. Kafin su abinci in dawo. Kawai sai ka in ta ki ka ɗaga mata wuka kawai. Allah. Ka gane? Ka
Baby, ya kamata.
Eh? Mene ne? Me?
Kai!
Eh?
Ke! Ke!
Kayana ne fa, kayana ne.
Ke!
Kayana ne. Ke me? Mana kayana ne.
Ke!
Tashi nan Allah. Zo mana. Tashi mana. Me na gudu? Me na gudu? Zan da zan
Kai! Don ubanka kanwan nawa zaka ci amana?
La.
Kanwan nawa?
Wa ɗaya uba ɗaya koko.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Kaga da yadda gona ya kyau ko? Wallahi tallahi. An riga maka gonar nan za a kwata arziki. Kaga amfanin cryptocurrency ko? Da nake maka bayani.
Gaskiya ne. A'a.
Shi yasa nake ce maka wannan crypto ɗin yin shi.
Wai cryptocurrency ɗin?
Kai.
Malam aka yi ne.
Ya kai.
Kaiwa Allah, kaiwa annabi.
Ya kai ne.
Malam Hudu. Ya Allah, taimako na zo nema gurinka. Wallahi matata ce ta haihu. Ɗan biyu. Wallahi na waye gari ba ko sisi a jikina. Ko na unguwar zoma ba a sallama ba.
In bana kai Allah ya maka talala. Har na wata 6, wata 6 ake haihuwa ko?
Tara ne ai.
Eh, wata 9. Allah ya mai talala na wata 9. Amma a ce a wata 9 nan baka ajiye komai wanda in an haihu zaka yi amfani da shi ba. Lallai na ga sakaci irin naka.
Na yi kasuwancin, na taɓa aikin gwamnatin da na ajiye, na koma aikin gidan biredin, ƙarshe bai wuce in samu 150 ba, kan na zo gida ma ba ta.
Ai yanzu duniyar wayewa ake. Kasancewan yanzu lokaci ya zo wanda za ku iya samun kuɗin mu ba tare da mun yi aikin gwamnati ta hanyoyin kimiyya daban-daban. Amma waɗanda suka fi suna su ne forex trading da kuma cryptocurrencies.
Eh, tabbas na taɓa yin wani, amma gaskiya ban je daɗi ba don yaudara ta aka.
Duk da kasancewa ana samun mayaudara da kuma 'yan damfara, amma WikiFX kamfani ne da zai iya bi muku karin kuɗinku waɗanda aka damfare ku ya dawo muku da shi. Shi yasa muke tallata ma 'yan uwa wani application mai suna WikiFX wacce take ƙasan China, waɗanda suke yaƙi da 'yan damfara a harkan forex har ma da na crypto. Haka zalika kamfanin WikiFX yana taimaka ma waɗanda aka damfara a harkan forex trading ko kuma cryptocurrencies ta bi musu kadin kuɗin su ta dawo musu da shi. Haka zalika ba ma ku ba, hatta masu kallon mu, duk wanda ya san yana harka da cryptocurrencies ko kuma forex trading ya yi ƙoƙarin sauke WikiFX, wanda a yanzu haka link ɗin yana description ɗin wannan bidiyon namu. Kuma kamar yadda nake faɗi muku, idan kuna son kuma wannan kamfani WikiFX ko kuma application ɗin nan talla da za ku iya dinga samun kuɗin shiga, kawai ku nemo waɗanda aka damfara domin WikiFX ta maido musu kuɗin da aka damfare su. To har yanzu fa ana yi, kuma idan kai aiki da wannan kamfanin ka musu talla, duk sati za su dinga biyan ka. Har ila yau ku duba description, akwai namban waya da na sa wanda za ku iya tuntuɓar namban wayan, za su faɗi muku yadda za ku yi. Yadda za ku sauke application ɗin, idan a YouTube kake kallo, a description ɗin bidiyon nan za ka taɓa rubutun da na yi na sunan bidiyon, description zai fito, za ka ga link ɗin ka sauke application ɗin a Play Store, sai ka yi je ka yi register application ɗin. Idan kuma a Facebook kake kallo, ka danna blue ɗin rubutun da ya fito, link ɗin, sai ka sauke shi a Google Play Store, har ila yau shi ma ka yi registration. Idan kuma a Instagram kake kallo, a bio ɗina zan sa link ɗin da aka iya sauke shi a Google Play Store. Ku je ku yi downloading, sannan ku yi signing a application ɗin. Abin da ku yi signing, in kun duba za ku ga an rubuta sign up. In kun je za ku sa email ɗinku ku yi signing da su. Mun gode, da ni da ku mu yi aiki a WikiFX domin duk sati mu dinga samun kuɗin shiga.